Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce Isra'ila ba za ta iya ganin bayan Hamas da wuri ba. Emmanuel Macron ya yi hasashen cewa Isra'ila za ta yi yaƙi na kusan shekara 10 muddin tana son gamawa da wato ainihin Hamas a Falastin. Saboda haka gwara Isra'ila ta sake tunani, in ji Macron. Macron ya yi wannan jawabi ne bayan ya yi ta jaye-jayen wato ainihin kunnen Isra'ila da kuma ba da shawarwari game da wato ainihin kutse da take ta yi, musamman wajen kashe fararen hula, wato mata da yara. A inda shi wato ainihin shugaban ƙasar Faransa ya nuna rashin amincewarsa da kuma rashin goyon bayansa ga irin wannan wato ainihin lugudan wuta da ƙasar ta Isra'ila take yi akan fararen hula. Emmanuel Macron ya ba da shawarwarin tun kafin wato ainihin tsagaita wuta har zuwa lokacin da aka tsagaita wuta, a inda ya buƙaci a tsagaita wutan ya kasance na dindindin. Ita dai ƙasar ta Isra'ila kusan duk shawarwarin da aka bata game da wannan yaƙin ta yi watsi da su. Yanzu kawai shawaran ɓangare ɗaya take iya ɗauka shine shawaran Amurka. Ita ko Amurka, kamar yadda kowa ya sani, tana munafuntan al'umma, tana nunawa cewa ba ta buƙatan ci gaba da wannan yaƙin, ta fi buƙatan tsagaita wuta na dindindin, amma kuma a ƙasa tana ba su taimako kuma tana ingiza su. Wanda hakan ya nuna cewa propaganda ce kawai da wato ainihin munafirci ta ƙasar ta wato ainihin Amurka. Wanda duniya ta bayyana wato ainihin ta bayyana ra'ayinta game da irin wannan munafincin da Amerika take yi kan cewa ita ba ta buƙatar yaƙin. To in ba ta buƙatar yaƙin, me yasa take taimakawa ƙasar ta Isra'ila da makamai ta ƙarƙashin ƙasa ma a bayyane? Kuma a lokacin fara yaƙin ita ce ta fara ba wa ƙasar Isra'ila taimako, kuma har gobe tana tare da ƙasar ta Isra'ila game da wannan mummunan ta'asar da take ta yi. Inda gaske take yi, ta yi umarni ko ta yi kira cewa ta dakata mana. To wannan kasantuwar hakan ake ganin cewa ma Amurka ne da kanta take wannan yaƙin, ba ma Isra'ilan ba. Shi dai Emmanuel Macron ya bayyana ra'ayinsa game da wannan yaƙi, a inda yake ganin cewa su suna tunanin cewa za su iya shafe Hamas, 'yan gwagwarmayan Falasɗina, daga doron ƙasa a watanni kaɗan. Wasu ma sun yi hasashen zai iya kai su shekara ɗaya, a inda Emmanuel Macron yake ganin cewa wannan ka iya ɗaukar su shekara 10, wanda hakan zai iya jawo hasaran dukiyoyi da hasarar rayuka na sojojin ta ƙasar Isra'ila, musamman ma manyan sojojin nata. Macron ya yi hasashe ne bisa abin da ya faru a ƙasar Falasɗina, wato ainihin Afghanistan, faɗan ƙasar Amurka da wato ainihin 'yan Taliban, a inda ƙasar ta wato ainihin Afghanistan suka shafe wajen shekara 20 suna faɗa ba kuma a iya kawo ƙarshen wato ainihin 'yan Taliban ɗin ba, wanda ƙarshe Amurka haƙuri ta yi ta ƙyale su suka fi ƙasarsu. To wannan ma ake ganin cewa hakan zai iya kasantuwa ga ƙasa ta wato ainihin Isra'ila. Wannan kuma kashe-kashen yaran da mata da take ta yi ba zai iya hutar da ita abubuwan da 'yan gwagwarmayan Falastinawa suke yi ba. Domin kuwa ana tunanin cewa wannan lamari zai ci gaba da wanzuwa na kashe sojojin ta Isra'ila kamar yadda duniya take wato ainihin faɗi. A gefe guda, BBC Hausa ta ruwaito yawan sojojin Isra'ila da aka kashe tun soma yaƙin Gaza ya kai wato ainihin 75, ma'ana yawan sun kai 75 tun bayan wato ainihin dawowa daga wannan fada. Rundunar dakarun Isra'ila ta bayar da rahoton kashe wasu sojojinta uku a yaƙin da ake a Gaza. Cikin wata sanarwa da aka fitar da safiyar ranar Litinin, sojojin Isra'ila sun tabbatar da mutuwar sojoji uku 'yan shekara 22 da shekara 19 da 36. Da wannan yawan sojojin Isra'ila da aka kashe tun soma yaƙin Gaza ya kai wato ainihin sojoji 75. To wannan ya nuna yawan hasarar da Isra'ila take yi game da sojojinta ake kashewa. Duk da kasanta wannan alƙalaman da Isra'ila ta bayar game da yawan sojojin da aka kashe mata, to lallai ko shakka babu mutane suna ganin rashin wato ainihin tabbatuwan haka, ko kuma tabbatar da fiye da abin da su suke faɗi cewa an kashe, saboda ba za su yarda su faɗi alƙalman daidai ba, saboda kar duniya ta ɗauki zafi ko kuma kar wato ainihin su kunyata a idon duniya sakamakon wato ainihin yaƙin nan da ake. Amma ko shakka babu wato ainihin nasara ake a kansu ta fuskan kashe musu sojoji. Ita dai su dai 'yan gwagwarmayar Falastina suna ƙoƙarin kiyaye wato doka yaƙi kamar yadda aka tanadar na iya kashe wato ainihin jami'an tsaron Isra'ila ba tare da kashe fararen hula ba, wanda ba su ji ba ba su gani ba. Amma ita Isra'ila ta kasa kiyaye wannan wato ainihin ka'idar. Zuwa yanzu dai ta ci gaba da kai hare-harenta.
Da kuma rushe gidajen Falastina da kuma kashe yara da mata. Kuma gefe guda kuma Isra'ila ta yi hasara wani babban kwamandanta wanda 'yan gwagwarmayar Falastina suka samu nasarar kashe, kamar yadda kuke ganin hotonta. So wannan yana daga cikin abubuwan da yake ɓata wa Isra'ila rai, duk da kasantuwar wannan ba shine karan farko cikin manyan sojojin da suke rasa rayukansu a wannan yaƙi ba. Har yanzu dai suna ci gaba da wato ainihin fafatawa, duk da kasantuwar dai sojojin suna samun turjiya mai tsanani daga wato ainihin ɓangaren wato 'yan gwagwarmaya, tunda kana yaƙi ne da wanda baka ganin sa. To wannan lamari na ci gaba da wato ainihin bakantawa Isra'ila rai, take ganin cewa ya kamata ta huce dukkanin abubuwan da yake damanta. Kuma Isra'ila tana ci gaba da wannan yaƙin ne kasantuwar ƙwallafa rai da ta yi gaba da wato ainihin yankin Al'aqsa, wanda take ganin cewa ya dace a ce ita take wato ainihin wato shugabantan wajen, wanda take ganin cewa wa'annan 'yan gwagwarmayan ka iya kawo mata matsala cikin abin da take wato ainihin shirin yi domin mamaye gaba ɗaya yankin Falastin ɗin, kamar yadda ma ake tunanin ma sun mamaye ɗin, iya Gazan ne ya rage musu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, da muna gaya muku. Mun ce sulhun nan da Isra'ila take ƙoƙarin yi munafurci ne. Kuma da mu ko kuma in ce su Falastinawa sun santa, sun san halinta. Ita dai ƙoƙarin ta daman dan sulhu nan da ita samo setup din da za ta ƙara ƙarar da mutanen su, kuma bata samu ba, shine take kaiwa kan hare-hare. Ita har yanzu me yasa Falastinawa suke ɗaurewa 'yan Hamas gindi? Me yasa har za su fito daga cikin su har su dinga sara musu, suna musu murna, suna musu murna? Ita burin su su ce ga su nan, ga su nan, ga su nan, a kama su, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Tunda aka dawo faɗan nan, Isra'ila ta ga babu haza da jiya da shekaran jiya da yau hare-hare take kaiwa a birnin Kantanus ɗin nan, Indonus Kantanus ɗin nan, hare-hare take kaiwa. Amma abin nake so ku gane, wannan harin da take kaiwa fa ba wai tana yin shi ne dan wannan ba, a hucewa take. In ba ku manta ba fa, Hamas, dakarunmu na mujahidin sun samu nasarar, ina ga tun faɗan farko ba tun shigan farko Isra'ila ba su taɓa samun irin shi kamar na jiya ba, tunda sun kai manya-manyan har-hare cikin birnin Tel Aviv, cikin birnin Tel Aviv, kuma sun shiga baret baret har guda huɗu tsakanin jiya da yau. Bare jiya bare biyu, yau bare biyu, kuma sun ɓata shi, sun ɓata abubuwansu, kuma sun yi nasarar jefa bamabamai cikin birnin Tel Aviv, wanda ya yi sanadiyar mutuwar farar hula kusan 100, kusan 300 zuwa 400. Sojoji kuma ana magana sama da wajen 200 da wani abu. To wannan abun da ta kawo da take ganin ita zai fi mata, wai dan ta je nan ta yi hari, dan ta je nan ta yi hari, nan ne za ta huce. Har yanzu da dakarun Hamas sun suke bata samu nasara a kansu ba, kuma cikin ikon Allah cikin Gaza ana nan ana ta musu kwantan bauna, ana ta samun nasara a kansu. Kuma in Allah da muna duba mu ga me ƙasashen duniya za su fito, musamman akan kashe yara ƙananan nan da take da kuma mata, mu ga me za su yi, musamman ƙasashen mu na musulmi, dan ba zai yi a zuba mata ido a ita kallanta haka ba. To ita hakan da take yi, wai ita hucewa take a haka, amma wallahi kwantar da hankalinku, ana cin nasara fiye da yadda kuke tunani.
A gefe guda kuma 'yan sojojin gwagwarmayan Falasɗinawa sun sanar da cewa sun tarwatsa tankokin yaƙin wato na wato ainihin ƙasar ta Isra'ila, wanda adadin su ya kai wajen 28 a cikin wannan yaƙi da aka koma. Wani abin mamaki kuma da Amurka take faɗa game da kashe ƙananan yara da mata wato ainihin da ƙasar Isra'ila take yi, a wata majiyan ana jin cewa Amerika na cewa wai ba da gangar ƙasar Isra'ila ke yi ba. Wannan lamari ya ɗaure mutane kai. Kenan ba da gangar ƙasar Isra'ila take kai hare-haren da take kaiwa a zirin Gaza ba kenan ta sama, wanda yake sanadiyar mutuwan yara da mata. Shin wannan yana iya kama hankali? Ta tabbatar da abubuwan da ake faɗi game da ƙasar Amurka cewa tana goyon bayan wannan lamari ko kuma ma ita ke take wannan yaƙin, lalle ba abin mamaki ba ne. Ta tabbata akan zargin da ake mata. To kamar da yan uwa za ku shaida, lamarin yana ci gaba da wato ainihin tafiya, amma babban nasarar da su 'yan gwagwarmayan Falasɗina suke yi a yanzu shine dukkanin galibi sojojin da suke mamayar yankunan da akwai 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa, su ne 'yan Hamas kenan. Sojojin kusan an ce duk suna ta guduwa suna barin wajen saboda sakamakon abubuwan da suke samu na sakayya a hannun 'yan gwagwarmaya ta kisa da kuma fasa tankokin yaƙi, kamar yadda kuke iya shaidawa mun faɗa muku a baya. Zuwa da yanzu an ɗan samu sassaucin kai hare-haren da Isra'ila ke yi, amma abubuwan da yake ba da ban takaici shine Hare-haren da Isra'ila ke kaiwa, musamman guraren da aka san cewa 'yan gudun hijira sun gudu sun je sun samu mafaka a wajen. Nan ma Isra'ila ta kan kai hare-hare. To ba matsala dai, Allah ya kiyaye, sai kun ji mu a shafi na gaba.